Sosai ma.
Fara ta can.
Ai kam.
Tashi je ki, je ki, je ki, je ki fara ta can.
Kwantar da hankali. Shi kenan.
Ki mare da shi.
Sai na dawo.
Ki mare da shi.
Kai dai ban mun komai a hannu.
Ba komai, ki mare da shi. Yanzu in ban da Allah sani mai amana ne. Yan nan ba ƴar ba ƴata ba, ba ƴar ɗan uwana ba.
Ashe ashe rayuwar nan akwai ta da mamaki. Duba ka gani mabaratan nan sun yi yawa barake. Ai hayan yaro a dafa, bandeja a sanya kafa. Aikin ku ya fa mugunta mabarata a fahimta. Mabaratan zamani, mabaratan zamani, mabaratan zamani, basu kunya na gani, mabaratan zamani, gasu can sun sansani, mabaratan zamani, sun fi katarin dukiya, mabaratan zamani, amma gare ka za su saya, mabaratan zamani, su cika ba su ba sa kunya, mabaratan zamani, a sha wannan duniya, mabaratan zamani, suna da gida har motoci, mabaratan zamani, ga kuɗi babu talauci, mabaratan zamani, amma sun fi son kaskanci, mabaratan zamani. Allah ka raba su da wannan tsarin salon rayuwa. Mabaratan zamani, mabaratan zamani, mabarata ne, Ashe? ‘Yan maula ne, Haka. Ba sa so su yi sana'a, ga ƙarfi a jikinsu, mabaratan zamani. Mabaratan zamani, mabaratan zamani, mabarata ne, Ashe? ‘Yan maula ne, Haka. Ba sa so su yi sana'a, ga ƙarfi a jikinsu, mabaratan zamani. Mabaratan zamani, mabaratan zamani, mabarata ne, Ashe? ‘Yan maula ne, Haka. Ba sa so su yi sana'a.
To, kin ji kenan anti, shi yasa na taho. Kin san cewa abbanmu ba ƙarfi ne da shi ba. Gashi garin duk ya ci kurkuɗe sai haƙuri. Kuma wallahi in an ɗaga bikin nan ba zan ji daɗi ba. Shi kansa angon ma cewa yayi wannan karan idan aka ɗaga, wallahi shi ya fasa. Gashi kuma kin san yanzu inda maza suke da tsadan nan. Tunda mutum ya samu mijin, dan Allah anti a taimaka a ƙoƙarta.
To, ai bara in baki labari. Kin ga mai gidan nan, wallahi Allah ya min alam na shara.
Allah anti.
Kwarai ma kuwa.
Ki ce muna can mu ba mu sani ba kina nan, shi yasa na ga duk kin canja.
Ki shiru kawai in gaya miki. Ai mai gidan nan nawa.
Eh.
Bari Allah zai kawo shi. Idan ya kawo shi ya share miki hawayenki
Eh anti.
Hello?
gaba ɗaya.
Eh.
Yawwa, gashi nan.
Salamu alaikum.
Wa alaikum
Alaikum assalam.
Ina gajiya.
sanda zuwa. Sanda dawowa.
Ni ban gane irin wannan abu. Me yasa mutane ba ku kirki ne irin wannan ne? An kawo kayan? To a tura motoci 40 su je airport ɗin su kwaso kayan su kawo. Ba kwari za a kasu ba. A kai su can Ɗangwaro. Can za a kai su wannan shagon na wannan Ɗangwaro. Ya je a je can a tare sa can. To madalla. Miliyan nawa? 200? Shi ai dama shi rage, eh, to ba komai, in na fito za a san yadda za a yi. Ba komai. To madalla. Yawa sai na fito. Madalla. A zan tafi America. Akwai wani laishi da aka zo kawo min na gabe min ba zan je a canja sakarsa. Eh. Eh, shi wanda zan aiko min shine ce ma da airport din America. Ina bashin hau jirgin dawo. Eh. To.
Hajiya ba wata Eh, na gajiya.
Sanda da
Lafiya lau. Ya gida?
Ƙanwata ce ta zo daga gida.
Allah sarki.
Eh, Aminatu kenan.
Allah sarki. Malama Amina, ina gajiya?
Ba gajiya. Su Abba suka ce suna gaishe.
To ina ansa wallahi.
Yau.
Ba kuwa kike kenan?
Da baƙuwa ne mai gida.
Allah sarki.
Ai ƙanwata ce ta zo daga ƙauye.
Eh.
Maganan bikinta ne ya taso.
To.
Ta ce Abba sun turo ta daga can gida.
To da ba sai ku hawo mota ku tawo ba.
To, ai magana ce ta kuɗi. Naira yanzu naira 350,000.
Kuɗin me?
Ta fi hidiman biki. Kaga nan ƙauye ne da ike ma dan ba birni ba ne, naira 300,000 ɗin za a siya gada, za a siya gado, ba wani cin kuɗi ba ne da shi, da kujeru da 'yan kayayyakin aiki haka na cikin gida. Kuma kaga akwai wata yata nan tana nan, ita kowane shekara haihuwa take, kuma haihuwan nan sai ai mata aiki. Yanzu ma kaga ciki ne da ita, ta zo za ta haihu, aka ce aikin nan za a yi mata, ana neman naira 150,000.
Ta me?
Shine ta zo ta faɗa mana ce wallahi mai sauƙi ne, ai kana zuwa kaman haihuwar ɗa da hanji haka.
To shi mijin in banda jarababbe ne mara imani, ba sai dinga sai da haihuwar haka.
Ai Ai ka san ƙauye.
Haka ake rayuwa?
Mabarata ne. Ashe? ‘Yan maula ne.
To wannan ba wani abin ta da ƙaya baya ba ne. Matsalar kawai yanzu ɗazu mun zauna da membobinmu na Kantin Kwari, mun yanke shawara a mitin da muka yi. Su Sammanan Fatihu, su Abba Alhaji Abba na Kwari, su Tijjani na Kwari, duk za mu sa a kwashi, mun sa a kwashi MTN ATM ɗin garin nan gaba ɗaya. Bankunan ma duk za mu sa su ma a canja su. Za a yi na ƙasa, na ƙarƙashin ƙasa, saboda yan tada ƙayar baya suna mana shirme.
Eh.
To shine za a canja bankunan gaba ɗaya su. Saboda haka yanzu abin da za ta yi, sai ita kanwata sai ta haƙuri kamar daga nan zuwa sati ko sati 2 a sanya ta farin ma za a samu kuɗin a bata.
Gaskiya ni ina ganin ba zan iya komawa ba kuɗin nan ba. Kin ga dai irin wahalan da muke ciki a gida, kuma wallahi idan na koma mijin cewa zai yi ya fasa.
A'a, to ya fasa daga lahira aka turo ku tare ko haifa aka ko tare aka haifo ku? A haba haba Amina, haƙuri ake yi.
Mai gida, ya haƙuri. Kin ga Amina.
Shiga da ki je ki zauna ɗin nan kamar sati 2 ko uku a san ya za a yi.
Shiga ciki tukunna, shiga, na san yadda zan yi da shi, kin ji? Shiga ciki tukunna. Mai gida.
Kwashe ATM aiki ne ƙarami.
Bara in shiga miki da waɗannan kayan.
To, shiga da su ciki. Mai gida, hanzari ba gudu ba.
Eh.
Jiya mantawa ne, yau kuma ina ta addu'a Allah ya dawo da kai gida da wuri.
Eh.
Kuma gashi nan Allah ya damun da kai. Ka ga mai gida, duk na gama yayaɗawa a makwabta.
Me?
Maganar zuwa Saudiya.
Eh.
Maganar zuwa Saudiya duk kowa na sallama, kuma gashi kaga har an fara tafiya, ni ban ji wani abu ba. Ban ji komai ba.
Yaƙi ake hanyar shi sa. Tab, yaƙi ake a kan hanyar. Kina tsara kina wuce Sudan. Dab da zaki shiga yan Jamaina za su yi wuf su riƙe ki. A kan ruwa za su rataye ki. Sai dai a dinga wannan yanzu matar wani aboki na a Kwari ta haƙarƙari muka gane ta haƙarƙarin ta yi gal ta bushe raƙau a kan ruwa. Ni muka je muka aika aka ɗauko ta, muka ɗauka muka tura a gurin muka ɗauko ta. To ka yaƙi ki wani an gama yaƙin hanya sai mu tafi ta Dubai ma za mu bi.
To mai gida, yanzu shikenan, kaga na fa sa rai a wannan tafiya.
To kin sa rai su suka biya miki mutanen? Ina ruwanki da haka mutane? Da abin da kike cewa mutane zaki sa gaba ba za ki iya ba. Ni Kantin Kwarin ma nake so in bari.
To ina za ka koma mai gida? In ka bar Kantin Kwari, Kantin Kwari duk Kano ita ce babban kasuwa. In ka tafi ina za ka je?
Bashi ne yake neman ya samu wasu mutane, ni kuma ban san a ce ina ciki bashi ya ka samu wasu. Kai mu ruwa ban ɗaki in samu in yi wanka.
To mai gida.
Kashi ma nake ji.
Ah.
Gudawa ce kamar gudawa nake ji.
Mabarata ne. Ashe? ‘Yan maula ne. Haka. Ba sa so su yi sana'a.
A shiga.